Za ka iya yin tambayanka.
Sunana Benson Sunday, ni kuma injiniya ne na software. Kuma ni a tambaya na, tambayan da nake so na yi zai fito ne daga darasin da ka gabatar ɗazu. Kuma ina so in samu ansa kai tsaye saboda kafin mu ci gaba.
Ɗan'uwa, za ka iya magana a hankali kuma da ƙarfi? Ba na ji sosai. Ka gaya mun mene sunanka? Ka faɗi sunanka a hankali saboda ƙaran ya yawa, akwai echo da yawa, ba na jin ka sosai.
Ina jin ka, ɗan uwa. To da kyau. To abin da nake faɗi ɗazu shine nace tambaya na ta farko daga darasin da ka gabatar ne da ɗazu. Wanda nake so bayan ka bani amsoshinsa sai kuma in ci gaba don ina da wasu tambayoyin ma. To shikenan, ina ganin ka fahimce ni. To tambaya na zai kasance ne kamar haka: daga cikin darasin da ka yi, ka ce Allah baya da ɗa. Kuma kai ka ce wai in ya ga dama ne zai zaɓa ya samu ɗa ko kuma ba zai zaɓa ba. Saboda haka ina gani a cikin bayani na ba na jin ka sosai, ɗan uwa. To na ji ɗazu a darasin da ka yi ka faɗi ka ce Allah baya da ɗa, kuma ka ce abu ne samsam da bai dace ba a ce wai shi ya samu ɗa. Yanzu da fari ina so in san matsayin Allah, shin yana da ɗa ko kuma bai da shi. To amma kuma na zo na fahimci wani abu, saboda lokacin da na karanta a Kur'ani, to Kur'ani bai ce, wato ina ga Kur'ani, amma dai bari mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya tukun saboda mu ga shin menene Kur'ani ya faɗa akan hakan. To kaɗan da abin da na gano kuma shine, to a Kur'ani sura na 31 aya na 4, na so in karanta a nan amma ko wani ma zai iya karantawa, sura na 39 aya na 4.
Ban ji tambayar na ƙarshe ba, me kace Kur'ani ya faɗi?
Kur'ani sura na 39.
Sura na 39.
Aya na 4.
To na ji aya na 4, me yake faɗi a gurin?
Yana cewa ne in Allah ya ga dama yana so ya samu ɗa na kansa. To da ya zo hakan, da daga cikin wanda ya halitta zai iya zaɓen ɗaya daga cikinsu. A shin kana ji na?
A'a, bana jin ka.
A to ina gani ka karanta mana daga nan. Kur'ani ne sura na 39 kuma ayan na 4 ne.
To na gane. Eh.
A za ka karanta mana ne?
Ina jin ka.
Ina son karanta ne.
Za ka karanta?
A ka ce baka ji na daga nan, sai na ce ko za ka karanta? Eh. To ba damuwa. Kur'ani sura na 39 aya na 4. Wato ayan yana cewa idan Allah ya ga dama yana so ya samu ɗa na kansa, wato ya samu ɗansa, to da zai iya zaɓa, wato daga cikin wanda ya halitta wanda yake so zai iya zaɓa daga nan. To tsarki ya tabbata gare shi, saboda an ce shi Allah baya da ɗa. A to anan shi ne mataki na farko. To kaga daga wannan aya na Kur'ani abin ya fito a fili akan cewa Allah zai iya zaɓa ya samu ɗan ya so.
To, na gane, zan baka amsa kuwa, shine tambayanka.
A'a, wannan ba shine tambaya na ba.
To me tambayanka, ka gaya mun?
A wannan rabin tambaya ne.
Kana fassara Kur'ani ba ta hanyar da ya dace ba, shi sa na ce maka.
A to na ji.
Wannan ayan ba yana nufin wa Allah zai zaɓa bane, ba daidai bane.
To na ji.
Kana tambaya ina sauraro, me tambayanka?
A akwai ayoyin Kur'ani da dama da nake so in gina tambaya na akai saboda ka samu ka bani ansan daidai.
To me tambayanka?
Tambayan shine,
Shin Allah zai iya samun ɗa?
A to kuma in ka duba ayan Kur'ani, abin da yake faɗa a cikin ayan ma cewa in Allah ya ga dama, in har ya ce yana so ya samu ɗa, to in ya ga dama zai iya samun ɗa. Kaga wannan abu na ɗaya kenan. A to abu na biyu wanda nake so ka lura, ya faɗi kuma ya ce a Kur'ani sura na 6 a aya na 101, wato 101, a Kur'ani sura na 6 aya na 101, ayan yana cewa shi ne mahaliccin sama da kuma ƙasa. Aka ce ta ya zai samu ɗa bayan shi bai da mata? Shi ne makagin komai, ya halicci komai da komai, kuma yana da ilimi na sanayyan komai da komai. To yanzu kaga nan Kur'ani zan yi ci gaba. A nace ci gaba?
A ba damuwa, ci gaba.
To shikenan.
Me tambayanka?
E nace a Kur'ani sura na 6 aya kuma na 101, aya yana cewa idan Allah ya ce zai zaɓi mata, to waye ba zai zama matan, saboda shi bai da wani mai kama da shi. To amma a Kur'ani sura na 19, wato a suratul Maryam aya na 221, to hakan ya zo daidai da tambaya ne wanda Mary wato Maryam ta tambayi mala'ika wanda ya zo a sura na 17. To Allah ya ce mala'ikan ya zo mata ne a cikin shiri na mutum kuma nitsatse, wanda ya mata bayani yake ce mata za ta samu aihuwa. To ta kuma sai ta ce masa, a ta yaya zan yi samu ɗa ba tare da na sadu da wani ba?
Na fahimci tambayanka.
To kaga In har za ta iya samun ɗa, wato har ta aihu ba tare da miji ba, to a Kur'ani Sura na 6 aya na 101. To kaga hakan mai yiwuwa ne saboda Allah ya ce duk abin da ya nufa zai kasance ne kawai. A to kaga in na ci gaba da bayani, in ka lura da wannan abin da ya faru shine.
A wani ayan Kur'ani kai magana? Na ce a wani aya ne kake magana?
Ranka ya daɗe.
Na ce ayan farko da ka faɗa.
To ai ban gama tambayan ba.
Na ce me ayan farko da ka faɗa? Me sunan suran?
Sunan suran Kur'ani sura na Kur'ani sura na 39 aya na 4.
Ah, na gane, na gane. Dan uwa ya yanko surori guda biyu da sura na, wato Suratul Zumar sura na 39 aya na 4 da Suratul An'am sura na 6 aya na 101. To Suratul Zumar sura na 39 aya na 4 yana cewa idan da Allah ya yi niyan ya samu ɗa, da zai iya zaɓa daga cikin wanda ya halitta, to duk abin da ya ga dama. Shi Allah maɗaukaki ne, kuma Allah shi ɗaya ne, kuma shi isasshe ne. To ɗan uwa yana tambaya ya ce in Allah ya ga dama zai iya ya ɗauki ko ya samu ɗa. Haka kuma kama da haka a Suratul An'am sura na 6 aya na 101. To ɗan uwa ya ce Allah zai iya ɗaukar ɗa in ya ga dama, shine tambayanka.
Ai kuwa.
To ayan a bayyane yake, ya ce in ya ga dama.
A haka ne.
To amma bai ga dama ba, kuma bai cancanta ga Allah ba a ce Allah ya samu ɗa. Ka karanta ayan har ƙarshe mana. Idan ka karanta gaba ɗaya ayan, an faɗi a aya na farkon, to ba abin tambaya ba ne a gurin Allah addinin da yake tsarkakakke. To wasu wanda suke ɗaukan wasu abun kariya daban sukan ce sukan bauta musu ne kawai saboda su dinga kusanta mu da Allah, kuma Allah zai hukunci a abubuwan da suka faru a tsakani, kuma shi Allah baya shiryarwa ga wanda ba su da imani da makaryata. Ka karanta gaba ɗaya mana, ka daina karatu rabi da rabi. To Allah yana cewa wa'annan mutane makaryata ne kuma ba su da imani. To shine kuma Allah ya ce idan Allah ya ga dama, kuma kaga shi bai ga daman ba na akan cewa shi ya samu ɗa. Kaga Annabi Isa